Ni yanzu burina ya fi karkata a ɓangaren siyasa. Inda zan iya cewa ni yanzu na mafi ƙarfi a harkar siyasa. Ita ce abar da na sa a gaba kuma ita ce yanzu abin da nake yi. Abin da ya sa na faɗa gidan jagora shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Na duba kaf cikin 'yan siyasan nan babu wanda ya tsaya tsakani da Allah yake yin al'amuransa saboda talaka. Koya idan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya abu, za a ga ya je ya taɓa talaka. Da farko sunana Saminu Shu'aibu Saminu, wanda aka fi sani da Sise Sani Mainagge. An haife ni a jihar Kano, ƙaramar hukumar Gwale, wata mazaɓa da ake ce mata Sani Mainagge. Na yi karatun firamare na makarantar Mai Tasa Primary School. Na yi Junior Secondary School a Mai Gadon Ƙaya Junior Secondary School. Sannan na yi Senior Secondary School ina a Gwamnati Arabic College Gwale. Yanzu kuma muna ci gaba da karatu a matakin university.
To ya aka yi ka tsinci kanka a industry?
Da farko abin da na fara tsinta kaina a industry shine zan iya cewa na zo ne da zama fara rubuta labari. Bayan na zo zan fara rubuta labari, sai na ga ai abin da ya kamata in yi shine harkar kwamfuta, saboda ina da wani gogewa a ɓangaren kwamfuta. So daga nan na ɗan fara bibiyar sabgogin a nan Gadon Ƙaya Shayi Plaza, lokacin studiyon Baba Ƙarami, ana editing fim ƙarƙashin wani mai gidana ana ce masa Mansur E.M. Alhassan, wanda yanzu haka yana Abuja, yana aiki a NTA Abuja. Sannu a hankali, yau gobe, yau gobe, har Allah dai ya sa hannun mu ya faɗa, muka zo muka faɗa hannun mai gidana na biyu, wato Aminu Mu'azu Ibrahim, wanda ake ce masa Aminu Bacci. Bayan na zauna ƙarƙashinsa mun yi ayyuka da dama irin su Ɗan Marayan Zaki, Ashabul Kahfi, Hanyar Kano da dai sauransu. Sai kuma Allah ya min tashi daga nan kuma na buɗe ofis ɗina na kuma ƙarƙashin Jammaje Productions, inda na zo su kuma nake musu aiki ɓangaren fina-finan Turanci kamar irin su This Is the Way, Light and Darkness, In Search of the King, Sarƙaƙiya da sai sauransu. Har kawo yau dai alhamdulillahi abin da muke yi kenan.
Wace rawa kenan kake takawa a waɗannan fina-finai?
Rawar da nake takawa a cikin harkar wannan fina-finai ita ce ni mai haɗa hoto ne.
Wato kai kake tace bidiyo?
Ma'ana idan daraktoci sun je sun yi aiki, za su kawo mana, za mu tace hoto. Shot ɗin da ba a so mu cire, shot ɗin da ake so mu sa, odiyon da ba a so mu cire, odiyon da ake so mu bar shi. Kan mutum ake so a cire a sa na wani a cire, mutum ya ƙone ake so a ce a cikin wuta ya ƙone. Sawun ake so na soyayya a ji kamar mutum yana magana a ji sawun ɗin kamar ya faɗa rijiya akan soyayya. Ko kuma sawun ake so na kuka wanda idan mutum yana kallon wannan scene ɗin ya ji kamar ya daina ayyukan da yake yi na saɓo. So shine aikin edita, shine abin da muke yi.
Tsawon waɗannan shekaru da kake wannan aiki, akwai ƙalubale da ka fuskanta?
An fuskanci ƙalubale kala-kala, musamman kai da ka taso kake so za ka koyi abu. So kuma sai ka zo cikin waɗanda suke koyarwa, kuma ka zo ba kuɗi ka biya ba kake so ka koya. Kaga akwai ƙalubale iri-iri wanda za ka sha akan wannan guri. Irin tsangwama, kyara, abubuwa da sauransu, musamman aga Allah ya maka wata fikira ta musamman wadda za ka amfana da al'umma da ita. So alhamdulillahi an sha gwagwarmaya, amma dai abin da za a ce yanzu shine an ci nasara daidai gwargwado yadda ake da buƙata.
Wataƙila dogaro da ƙwarewar da ka samu a waɗannan shekaru, aka ce ka ba wa masu tasowa shawara akan yadda za su koyi tace bidiyo, waɗanne matakai kake ganin ko kuma waɗanne abubuwa ya kamata su riƙe a matsayin makami?
Mataki na farko shine kai karatu. A duniya ba abin da yake yiwuwa in babu karatu. Idan kana da karatu, duk abin da kake so a rayuwa za ka same cikin sauƙi. Abu na farko da zan ba duk wanda yake so ya yi wani abu wanda yake so ya cimma a rayuwarsa shine ya ƙoƙari ko da bai haddace Alƙur'ani ba, to ya zamana a ce ya iya shi a biye. Domin duk mutumin da yake da background na karatun Alƙur'ani, to duk abin da ya sa a gabansa zai zo masa cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Domin shi wani abu ne wanda yake buɗe ƙwaƙwalwa. Abu na biyu shine ya zamana a ce kana da karatun zamani ko.
Ko da a ce iya na secondary school ne, ka iya rubutu kuma za ka iya karatu, domin shi ma yana taimakawa mutum a kan wannan ɓangare. Abu na uku, ka samu kai kwamfuta. Dan samu ko yar diploma ce kai akan kwamfuta, shi ma wannan zai taimaka maka bisa ga yadda harkar take zuwa da zamani. Kullum abubuwan ci gaba suke yi, kullum abubuwan ƙara buɗewa suke. Idan mutum ba shi da ilimi, zai kasance ya sha wahala akan wayannan abubuwan da suke faruwa a yanzu. Komai na zamani zuwa yake so, amma idan kana da karatu za ka samu abin da sauƙi. Sannan kar ka ji tsoro. Duk mutumin da yake da tsoro ba zai cimma abin da yake so a rayuwa ba. Sai ka cire tsoro a zuciyarka, sannan kuma duk abin da za ka yi, ko da a ce za ka sha wahala, to ka riƙe gaskiya. Idan ka riƙe gaskiya akan abin da kake yi, ko da da wahala, to tabbas za a ci nasara abin da ake nema.
Wane buri kuma kake da shi a masana'antar Kannywood bayan tace bidiyo?
Ni yanzu burina ya fi karkata a ɓangaren siyasa. Tunda zan iya cewa ni yanzu na mafi ƙarfi a harkar siyasa. Ita ce abin da na sa a gaba kuma ita ce yanzu abin da nake yi. Ina da burika da dama, amma dai gaskiya burina ya fi ga ɓangaren siyasa. Shi ne abin da na sa a gaba yanzu.
Ya aka yi ka tsallaka ka shiga siyasa?
Tausayi na al'umma, yadda society rayuwa al'umma ta lalace. A harkar siyasa a kaso 100 a rasa kaso 70 cikin 100 na mutanen kirki. Kullum yara lalacewa suke, iyaye suna mutuwa suna barin yara ba ilimin Arabi ba na ba'adi. Suna buƙatar tallafi. Kuma babu hanyar da za ka tallafa musu nan da nan su samu rayuwa ingantacciya sama da harkar siyasa. Yara suna barace-barace a kan titi, suna tsince-tsince, rayuwa mara daɗi. Harkar siyasa ɗaya a cikin abin da idan ka shiga cikinta za ka yi amfani da ƙarfin iko da ofisin da Allah ya baka, ka rage mutane da yawa domin fita daga cikin wannan abin da suka faɗa a ciki.
To a siyasar me kake son cimma? So kake nan gaba ka yi takara ko kuma so kake ka taimaka wa wasu su yi takara?
Akwai tsarin takara a ciki. Da yadda ka so ka taimaka al'umma, idan har ba kai ne ka zama ba, ba za ka yi ba. Ka san yadda rayuwa take, ko mutum a ce mahaifinka ne da ya haife ka. Akwai abubuwan da za ka ga ya ce ma wane yi kaza. Akwai kuma za ka ga wannan abin shi ne yake daidai, amma tunda mahaifinka ne ai dole ka daure kai wannan abin da ya ce. To kaga idan kana harkar siyasa ka fito takara, ka kai ne ka zama, ba wani zai baka umarni ba, kai ne za ka ba da umarni akan abin da kake ganin shi ne daidai da za a yi.
Amma me yasa duk ga gidajen siyasa a Kano sai ka zaɓi ka tafi gidan Kwankwasiyya?
Abin da ya sa na faɗa gidan jagora shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Na duba kaf cikin 'yan siyasan nan babu wanda ya tsaya tsakani da Allah yake yin al'amuransa saboda talaka. Koya idan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya abu, za ga ya je ya taɓa talaka. Yau kwana nawa da karɓar gwamnatin jihar Kano? Amma idan ka tsaya kan za ga tsarin Kwankwasiyya ya yi wani abu wanda kowa idan ya gani zai farin ciki, zai ji daɗi a rayuwarsa. Misali, asibitin Hasiya Bayero. Asibitin Hasiya Bayero guri ne wanda al'ummar jihar Kano suke amfanarsa fiye da yadda ba a tunani. Amma aka ɗauke shi aka sayarwa da mutum ɗaya akan naira miliyan 6 ya gina gida. Yau Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya karɓi gurin nan ya gyara shi. Wallahi ba na tsammanin yadda aka mai da asibitin Hasiya Bayero, ko asibitin kuɗi ka je ba za ka gan shi ya yi kyan haka ba. Me yasa aka yi wannan?
Amma ji nake 'yan adawa kuna cewa daidai wannan lokaci kuma a can gefe kun je kun rushe dukiyoyi na biliyoyin kuɗaɗe wanda ta mai da jihar Kano baya a fagen tattalin arziki.
Suna ina lokacin da tsohon gwamna injiniya, tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tashi 'yan tebura a kasuwar Kantin Kwari, wasu suka haukace, wasu suka yi asarar dukiyoyinsu, suka mutu. A gina musu filaza shagunan da ba za ma su iya kamawa ba. Suna ina aka je aka tashi mutane a Hajj Camp, gurin da mutane suke zama, suke kwana, suke al'amuran rayuwarsu? Aka zo aka siyarwa da wasu suka gina. Suna ina aka je aka ruguje makaranta aka gina filaza?
Amma kar wani fa ya ce in ma su sun yi ba daidai ba, ku me yasa ba za ku gyara ba sai ku maimaita?
Akwai abin da ko da ba ka so a cikin zuciyarka za ka aikata shi ne domin ya zama izina ga na gaba. Lokacin da ake yaƙi, sahabbai suke yaƙi suna so su kafa addinin Allah, addinin Musulunci. An zubar da jini, an kashe mutane, an yi abubuwa. Ba a san ransu abubuwan nan suka dinga faruwa ba. Me yasa aka yi? An yi ne domin a kafa wani abu wanda ya zama har ƙarshen rayuwa ana amfanarsa. Ga mu a cikin Musulunci, ba kuma ya samu wani targaɗo ko wata fargaba. Haka wannan abun an wasu ba su ji daɗi ba, su yi haƙuri.
Haka Allah ya tsara, amma kuma kai kanka ka san akwai abin da in ka siye shi, ka san kamar ka sai takarda ce ta tsire, ko kuma ka zuba kuɗinka a cikin ruwa sun bi ruwa sun tafi.
Amma wai cewa suke maimakon ku tsaya ku mai da hankali wajen yi wa Kano ayyuka, kun mai da hankali wajen bita da ƙulli da ramuwar gayya ga tsohuwar gwamnati. Anya kuwa?
Har yanzu ba a yi ramuwar gayya ba. Da wa za ka yi ramuwar gayya? Mutumin da ka zo ka yi zaɓe, ka zo ka kada shi da kuɗi sama 100,000 da wani abu, da shi za ka zauna kana ramuwar gayya?
Amma ji nake ana kotu.
Wace kotu? Ina da in ka magana hujja, duk hujjojin da suke kaiwa a kotu ba su kai ɗaya daga cikin ɗarin hujjojin da muke da su lokacin da muka yi je kotu 2019 ba. Amma ran da aka tashi korar ƙarar mu, kullum muna zuwa muna murna muna farin ciki. Ina ga bututu aka zo ce ta kori ƙarar. Kana maganar kotu, ka riga ka zama gwamna, ka hau gwamnati, kana maganar kotu. Ba dai a Najeriya ba, sai dai su tafi wani gurin kuma.
To me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano shine, ko kuma ga al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Allah ya kawo mu lokaci na wahala, lokaci mai matuƙar wahala. Al'umma duk wanda ya san yana da wani hali da zai taimaki na kusa da shi, ko ya taimaki 'ya'yan maƙocinsa su yi karatu, ko ya taimake su da abin da za su ci, ko ya taimake su da sana'ar da za su yi, da Allah su daure su yi, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin ayyukan da Ubangiji ya fi so shine ciyarwa. Duk mutumin da yake ciyar da bawa, ina tabbatar maka da cewa zai rayuwa cikin salama, cikin jin daɗi, sannan kuma zai samu Ubangiji cikin jin daɗi. Sannan ina kira ga al'ummar jihar Kano da su dage da yi wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf addu'a. Domin abin da yake da buƙata shine addu'a. Tsohuwar gwamnatin ta tafi, ta tafi da gillan cewa ta lalata abubuwa da dama a jihar Kano. Suna tunanin idan ya zo zai cinye shekara huɗunsa gaba ki ɗaya ma bai wani abin arziki ba. So idan ku taya shi da addu'a, zai ci nasarar duk abin da yake nema 100%. Sannan ina kira ga 'yan uwana na masana'antar Kannywood, bisa ga shugabancin da aka yi na sabon shugaban hukumar tace fina-finai dab'i na jihar Kano, Allah ya bawa Abba Al-Mustapha, wanda yaya ne a gurina kuma ɗan uwa, ya zama ne shine shugaban hukumar wannan tace fina-finai. Ina so su zo su taimake shi da addu'a, kuma su ƙarfafe shi, su ba shi shawarwari yadda Allah zai taimake shi wajen kawo ci gaba a wannan masana'anta ta Kannywood. Domin a kawo empowerment, a kawo workshop, abubuwa da za a taimaki al'umma. Don ba zan manta ba, a waccan gwamnatin akwai abubuwa da muka samu ƙarƙashin shi tsohon shugaban hukumar tace fina-finai Ismail Baba Afakallahu. Mun yi abubuwa sosai na workshop, koyar da mutane sana'o'i da sauransu. To muna so Allah ya taimaki wannan sabon da ya zo, shi ma ya taimaki matasa wanda suke cikin wannan masana'anta, masu editing a koya musu harkar editing, a ba su jari, a ba su kayan aiki, wanda yake kyamaraman a taimake shi, director, producers duk a taimake su, da har 'yan kasuwa a jawo su a jiki, domin masana'anta tana buƙatar hanyoyin da za a dinga sayar da fina-finan da ake yi domin a samu kuɗaɗe. Don babu kuɗaɗe masana'anta ba ta tafi yadda ake so ba. Shine saƙona na ƙarshe ga kowa da kowa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'ar rayuwa mai amfani. Allah ya sa mu cika da imani.